Masu kallon mu, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Daga Masu Kallon Mu. Yau ma dai shirin ya sake dai tafiya domin ya ɗauko muku shirye-shirye na baya masu ma'ana waɗanda kuka gani domin ku sake gani ku sake amfana. A inda yau shirin ya tafi ya lalubo wato tambayar Abubakar bin Usman da Prince Abba Ali da Ibrahim Musa Ibrahim da Lawal Adamu da Ibrahim S. Ɗankaka. Ku biyo mu domin ku ji abin da shirin ya ƙunsa.
Yanzu nan ba tare da ɓata lokaci ba, mun samu tambayar mu ta farko, ko kuma in ce shawara ta farko, daga bakin Abubakar bin Usman, inda yake cewa Arewa 24, dan Allah dan Annabi ku dora mana fim ɗin nan na Kyautata Rayuwa a yanar gizo gizo kamar da kuka dora mana fim ɗin Daɗin Kowa. Domin jin wannan amsa, za mu ce ga Abubakar Babawu, wanda shine wanda ya kamata ya bada wannan amsa.
Assalamu alaikum. Abubakar bin Usman, abin da ya sa ka ga ba ma sa shirin Kyautata Rayuwa akan YouTube ko akan wani yanar gizo tamu shine saboda ba mu da right ɗin da za mu sa wannan shiri akan yanar gizo. Abin da muke da license da shi, ko in ce ma'ana abin da muke yake haƙƙinmu, shine mu fassara mu nuna shi akan akwatin talabijin ɗinmu, amma ba mu da haƙƙi mu sa shi akan yanar gizo kamar yadda kuke ganin muke sa Daɗin Kowa. Daɗin Kowa namu ne, mu muke shirya, shi yasa kuke ganin shi a can. Amma wannan ba namu ba ne, siyowa muka yi, shi yasa ba za mu iya sa ba. Da fatan ka gamsu da wannan amsar. Mun gode.
Prince Abba Ali ya ce, "Salam Arewa 24, sunana Alkalli. Shawarar da zan baku shine a gaskiya fim kamar su Kyautata Rayuwa mai da ta aka yi harshen Hausa yana da muhimmanci, domin fim ɗin yana faɗakarwa kuma yana ilmantarwa ga masu iyali da ma waɗanda ba su da shi. Idan son samu ne, muna so a dinga kawo mana ire-iren su. Daga mai son ku, mabocin kallon tashar ku a garin Maiduguri. Allah ya ba ku sa'a Arewa a duk abin da kuke son aikatawa don ci gaban wannan tashar mai albarka. Amin summa amin."
Salamu alaikum, Prince Abba Ali. Muna matuƙar godiya da nuna farin cikinmu da ka ɓata lokacinka kake kallon wannan shiri na Kyautata Rayuwa. Muna fata ba ma wannan shiri na Kyautata Rayuwa kaɗai ba, kana kallon sauran shirye-shiryenmu na Arewa 24. Tabbas ba wannan fim ɗin na Kyautata Rayuwa shi kaɗai ne ainihin fim wanda aka juya shi zuwa Hausa ba a Arewa 24. Akwai fina-finai kamar ma irin su na manoma, shi ma an fassaro ire-irensu an kawo. Akwai fina-finai irin na masu girke-girke, yadda ake sarrafa shi da yadda ake sai da shi, shi ma duk na waje ne ake fassara su ana kawowa irinsu. Sai dai yake shi wannan shiri na Kyautata Rayuwa shiri ne na wasan kwaikwayo wanda yake na mutanen Turkey, shi aka fassara ake kuma kawowa don ku samu ku ƙaru daga gare shi. To kamar da na faɗa a baya, akwai irin wannan shirye-shiryen, kuma insha Allahu idan buƙatar ku ce haka, ina ga za a yi ƙoƙari a miƙa wa a ɓangaren da abin ya shafa domin a ga waɗanne irin shirye-shirye irin waɗannan ko ma a wasu daban za a kawo muku, ku ci gaba da ƙaruwa kamar da kuke ƙaruwa da wannan. Mun gode, Allah ya saka alkhairi. Muna fata kuma za ka ci gaba da rubuto mana, ba ma yabo kawai ko jin daɗin ku ba, sauran ƙorafe-ƙorafe don mu gani, don mu duba mu gyara dukkanin abubuwan da muke don jin daɗin kallon ku da sauraron ku. Assalamu alaikum, mun gode, Prince Abba Ali.
Shi ko Ibrahim Musa Ibrahim daga Federal Polytechnic Damaturu cewa a gaskiya Arewa 24 kun yi, muna jin daɗin programs ɗinku, amma akwai matsala guda ɗaya da nake so ku duba kuma a gyara idan da hali. Wannan matsalar ko ba komai bane, shine shirin ku na cartoon. Ya kamata idan za a sa cartoon ɗin ya zama ranar Asabar da Lahadi, wato lokacin da yara suna gida, tunda saboda su ake sawa.
Assalamu alaikum, Haji Ibrahim Musa Ibrahim. Mun ji daɗin wannan tambaya naka da kuma shawarar da ka nemi ka bamu akan a mai da cartoon lokacin da yara suke gida don su kalla. Idan ka duba lokacin da muka fara nuna wannan shiri na 99 wanda muka fi sani da suna 99, shiri ne wanda muka saka shi da safe, wanda wannan lokaci ne muka san Yara mafi akasari sun tashi a bacci suna zaune don su kalla. Amma da muka gama nuna a nan lokacin shine muka sauya lokacin, muka saka yara su ma a cikin sahun wayanda suke zaune a gida bayan sallan isha, don su ma su samu su ga abin da shirye-shirye ko kuma su ga shiri irin nasu a cikin jerin shirye-shiryen da muke da su na rana. Shine muka mai da shi ƙarfe 8 na dare ranar Litinin da kuma ran Laraba. So biyu muke nuna a cikin sati. Bayan mun nuna wannan biyun a cikin sati, Litinin da kuma Laraba, muna jera su a jere ranar Lahadi daga ƙarfe 7:30 na dare zuwa 8 na dare. Za su biyo juna wayannan biyun da muka nuna tsakanin Litinin da Laraba. Sannan kuma abu ɗaya da za ka duba shine a wasu wajajen a wannan lokaci yara suna tafiya makarantar dare. A wasu wajajen kuma yara sun dawo daga karatun yamma ne, ba fita makarantar dare za su yi ba. To duk wani abun da muka nuna a wannan lokaci da ya kama daga ƙarfe 7 na yamma zuwa 12 na dare, mukan maimaita shi washe gari da safe ƙarfe 9 zuwa kuma 12, wani lokaci har zuwa ƙarfe 4 na yamma kafin mu fara jerin sabbin shirye-shiryenmu.
Shi kuwa Lawan Adamsi cewa muna jin daɗin kasancewa da wannan gidan, Allah ya ƙara basira. Tambaya ta ita ce, fassara Kyautata Rayuwa zuwa Hausa da gidan tibin ne ko kuwa a fassare yake, ko kuma kuke haska mana shi? Don Allah ina buƙatar ƙarin bayani.
To amma Malam Adamsi, a wannan tambayar taka, ina ganin a gurguje cewa shi wannan shiri da ake na Kyautata Rayuwa, kamar yadda kake tambaya, wato fassara shi ake, ba da Hausa ake kawo shi ba. Ainihi dai wannan gida sai shi ne an yi shirin ne da yaren Turkiya, ƙasar da ake Turkish kenan da Turanci. Kuma musamman aka ɗauko mutum da ya iya yare na Turkiya na wannan ƙasa wanda ake zuwa ya fassara, sannan a ɗauki wato jarumai na Hausa waɗanda suke yin magana, wato suke voicing kenan, wanda za su zo su yi irin murya ta Hausa. Idan ya fassara, za shiga cikin studio. Da an shiga studio sai su rinka kwaikwayon irin wannan magana da ake yi da kuma irin jarumin da yake magana. Kowanne ana kallon yadda yake magana ne, su kuma suna bin salon yadda muryarsa yake. Idan ya yi sama sai su yi sama da muryarsa sai su faɗa da Hausa. In kuma ya yi ƙasa sai su yi ƙasa da muryarsa su faɗa da Hausa. Da haka ake bi. Bayan an gama tattarawa sai kuma a shiga da shi ɗakin da ake haɗa hotuna, a tace yaren Turki a Turkiyan, sannan kuma a haɗa da na Hausan a fitar da shi. Wannan abin da ake kenan. To saboda haka a taƙaice dai ba da Hausa ake so shi ba, so shi ake da yaren Turkiya ake fasarawa. Wannan shine taƙaice.
Shi kuwa Ibrahim S. Ɗan Kaka cewa ya salam, wayannan shirye-shiryen naku na fassara shirye-shiryen ƙasashen waje suna matuƙar burge mu, sai dai kash, mu masu kallon ku ba mu da tabbacin lokacin da kuke haska su fim ɗin Kyautata Rayuwa. Sannan shawara ta a gare ku shine, wai me yasa ba ku fassara fina-finan Indiya kamar yadda kuke fassara fim ɗin Kyautata Rayuwa da 99, wato 99, da kuma tarihin mashahuran malaman musulunci? Na gode, naku mai kallon ku a kau da yaushe.
To jama'a, assalamu alaikum. Malam Ibrahim S. Ɗan Kaka, mun ji shawararka mai kama da tambaya. Saboda wannan shawara ce kuma tambaya ce. Ban san a ina zan ɗora ta ba. Amma dai a ko dai menene dai, wannan gidan talabijin farkon kafa shi muna ta ƙoƙarin mu ga cewa ya za a yi mutane su fara kallon mu. Muna da ma'aikata a lokacin amma ba su da yawa kamar na yanzu. Wannan ne dalilin da ya sa ba mu ɗauki mutane waɗanda za su zo suna ɗora murya ba a lokacin da muka fara fassara fina-finai na Indiya. Saboda haka a sai muka ga cewa abin da ya dace shine, tunda muna da buƙatar abin da ya kamata mun ɗora shi akan iska kowa ya gani, kuma an kawo fina-finan nan da na Indiya da na Bush Ladder da na State House. Sai muka ga cewa abin da ya dace shine mu fassara su kawai mu ɗora, wanda ake cewa subtitle. Saboda a lokacin ba mu da waɗanda za su zo su fara mana wannan voicing ɗin. Kowane abu a hankali yake faruwa, mataki-mataki ne. To kuma da muka zo muka ga mun wuce matakin mu rubuta mu ɗora, sai kuma muka ɗebi mutanen kuma da za su riƙa zuwa abin da aka fassara ɗin sai su karanta, sai a ɗora, sai a kawo muku kamar yadda kuke ganin sa a yanzu.
Saboda haka duk fina-finan da kake ganin cewa ba a fassara su da baki ba, fina-finai ne da aka kawo su tun na farko.
To, da waɗannan tambayoyi da kuma amsoshi za mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Ku jira mu, ba za mu daɗe ba, sai mun dawo. Barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, a inda kuma dai muka sake dai nutsawa dai cikin shafinmu na sada zumunta, muka sake dai lalubo muku waɗannan tambayoyin da kuka sake aikowa domin amsawa, kuma waɗanda suka baku amsar su ma muka ɗauko don amfaninsu mu sake maimaita muku domin ku gani, a inda za mu fara da tambayar Muktar Ilyasu da Usman Hassan Babangida da Anas Muhammad. Ku biyo mu domin ganin abin da shirin ya ƙunsa.
Shi kuwa Muktar Ilyasu cewa ya assalamu alaikum wa rahmatullahi, godiya ta tabbata ga Allah, ina miƙa saƙon jinjina a gare ku, ina jin daɗin shirye-shiryenku, Allah ya taimake ku, amin. Shawara ta ita ce, don Allah kuma ku dinga campus life, wato rayuwar 'yan jami'a, ku dinga ziyarar jami'o'i don Allah. Daga Yarima Muktar Ilyasu, Gafai, Katsina State, nake cewa Allah ya albarkaci Arewa 24, amin.
A Muktar Ilyasu, ko kuma in ce takwarana, mun ji daɗin jinjinan da ka miƙa mana, kuma a koyaushe addu'armu shine mu ƙara faranta muku rai masu kallon wannan tasha. Abin da zan ƙara da shi, kamar yadda ka yi magana a cikin saƙon da ka turo na shawarar da kake ba mu cewa mu ringa ziyartar jami'o'i muna kawo shirye-shirye. Ina jin muna da shiri na musamman wanda shashinmu na matasa wanda ake kira Youth Team suke da shiri wanda ake kiran shi Matasa at 360. Kuma in ban mance ba, ko kwanakin baya sun shiga makarantar Northwest University, yadda suka kawo mana wani shiri ko kuma shiri na musamman da suka yi a wannan makaranta da ake kira Cultural Day. So ba wai ba mu da shi ba ne. A duk lokacin da akwai wani shiri na musamman ko kuma wani abu na musamman a cikin kowane irin jami'a ne, za a iya turo mana da takardar gayyata. Mu kuma insha Allahu za mu je wannan waje mu ɗauko wannan shiri, mu tsara shi yadda ya kamata, mu kawo ma sauran matasa da ke gida ko ina ne su ma don su ga wannan shiri a akwatin talabijin ɗinsu. Amma mun gode da wannan tuni da kamana. Wannan ya zama dama ne don mu faɗa ma sauran matasa da ke jami'o'i daban-daban, a duk lokacin da suke da wani shiri ko kuma suke da wani abu na musamman da za su yi a jami'arsu, su gayyace mu. Shashinmu na matasa ba za su yi ƙasa a gwiwa ba, za su zo don su ɗauki wannan shirin kuma su tace shi yadda ya kamata a kawo akwatin talabijin don kowa ya gani ya ƙaru da shi. Mun gode.
Shi kuwa Usman Hassan Babangida cewa yayi, assalamu alaikum wa rahmatullahi, Arewa 24, tabbas muna jin daɗin shirye-shiryenku. Allah ya ƙara muku ilimi da basira domin ci gaban ƙasarmu. Tambaya ta ita ce, me yasa mu nan garin Haɗeja, Jigawa maƙwabciyarku, har yanzu ba a taɓo mu?
Assalamu alaikum, Malam Usman Hassan Babangida daga Hadeja. Da fatan kana tare da akwatin talabijin ɗinka kuma kana kallon Arewa 24 don jin wannan saƙo, ko in ce bayani kan tsokacin da kai cewan ba mu zo Hadeja yin wani shiri ba. To, in kana kusa da akwatin talabijin ɗinka, sai in ce sai ku yi ƙoƙari, Haɗejawa, ku tura ma Katsinawa kuɗin shara. Saboda kun san Ubangida baya zuwa ya ma bayi aiki, ni kuma ba Katsina ce. In kuka biya kuɗin shara, to muna nan tingis tingis sai mu zo mu yi muku aikin da kuke so. To, amma zan gaya muku gaskiyan abin shine Arewa 24 na kowa ne. Kuma sannan a hankali muna zuwa kowane garuruwa don yin wannan shirye-shirye. Kuma ina jin duk yanda aka yi, lallai ka kuskure baka ga wasu shirye-shiryen da aka yi ba. Don na tabbata abokanan aiki na masu yin Gari Ya Waye sun je garin Haɗeja ba su ɗaya ba su biyu ba. Amma duk da haka ba zai hana a ce kuma za a sake dawowa ba. Na haka sai ka kwantar da hankalinka, sannan a hankali za mu dawo garin Haɗeja don yi muku shiri. Kuma muna jin daɗi sai wanda ya damu da kai shi har yake cigiyarka. Mun ji daɗi da wannan tsokaci da kai mana.
Shi kuwa Anas Muhammad cewa yayi, assalamu alaikum Arewa 24, a gaskiya muna muku ɗimbin godiya da shirye-shiryen da kuke mana. Kash, Sai gashi ba ku taɓa leƙowa gefenmu ba, wato Kebbi da Sokoto. Ya kamata ku zo ku ga irin takawar da Sokotawa ke yi. Ina mai ba da gaisuwa ga Aminu Sharif mai kundin Kannywood, daga Anas Muhammad da Kebbi.
To Malam Anas Muhammad daga Sokoto, kai ma mun samu tsokacin da ka aiko da shi, kai ma na ga dai ɗan kishin gari ne, ɗan kishin Sokoto da Kebbi. To a yadda ka sani cewa wannan garuruwa da ka kira, Sokoto da Kebbi, garuruwa ne wanda bayan da za a yi a ce wanda yake harka Hausa ya tsallake su. Sai dai kawai 'yan lalurori da ba za a rasa ba shi ya hana har yanzu ba mu tako garin Sokoto da Kebbi ba. Kuma babban matsalan da muke fama da ita ita ce ta me zan kira shi, yanayin da ƙasarmu take ciki yanzu. Tsakanin inda muke zuwa wannan gari tafiya ce mai nisa, sannan gashi ka bar nan wajen kafin ka isa can wajen wani abu ya faru, shi yasa har yanzu kuka gani wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da sun hana mu mu saki hannu mu je duk inda muke so. Allah da yake karewa, amma mukan ɗan yi tattaki muna kasancewa dai ɗan kusa-kusa, amma cikin ikon Allah muna nan tafe zuwa garin Sokoto. Za mu je Hubbare ko Hubbare, ina jin Hubbare, za mu je wajen fadar sarki mai martaba Sultan. Za mu je insha Allah, muna son bikin kamun kifi na Argungu da za a yi, don shi ma na san kwana biyu ba a yi shi ba saboda wannan dalilai da na gaya maka na rashin tsaro da muke fama da su. Amma cikin ikon Allah wanda za a yi gaba wannan bikin kamun kifi muna nan tafe, da fatan zan ganka katin jima ruwa kai ma ana damawa da kai. Mun gode ƙwarai da kallon mu da kuke yi, musamman yadda muke ga kuna aiko mana da saƙonni, ya nuna e ba kawai muna shirye-shirye muna zubawa ba ne ba, lallai wasu suna nan suna kalla kuma suna jin daɗi, har suke ba mu shawarwari da kuma abin da suke ganin mun kuskure ba mu sa musu ba suke fatan a sa musu. Da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da tashan Arewa 24. Mun gode.
Da waɗannan tambayoyi da kuma amsoshi za mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Ku jira mu, ba za mu daɗe ba, sai mun dawo. Barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, wanda kuma gadan-gadan yanzu za mu sake dai ɗauko muku wani shiri na baya wanda muka tafi wani gari can Dawakin Tofa, muka ɗauko wani abu, wata sana'a tasu wadda suka fi ƙwarewa a kanta. Domin ganin yadda ake wannan sana'ar da yadda ma'aikata suka tafi aka yi wannan aiki, ku biyo mu domin gani. To daga farko sunana Muktar Haruna Aminu. Nan Dawakin Tofa ne. Dawakin Tofa ma'ana inda ake kira matoya ta tukwane. Inda kamar idan an yi ginin tukwane, to a nan ne ake zuwa kamar mataki na ƙarshe na yin hankar nan ta ginin tukunya. Bayan magina sun gina, ma'ana mata, duk da dai wasu mazan ma sukan yi, to nan ne ake kawo tukunyan nan a zo a toya ta, ma'ana kamar mataki na ƙarshe kenan. To na'am, kamar wannan shiri wani abu ne wanda yake nuna abubuwan da kake da shi tun kafin zuwan Turawan Yamma, ma'ana abu da aka gada iyaye da kakanni.
Da yake mun zo nan matoya, inda bayan an gina tukwane a nan Dawakin Tofa sai ake zuwa a gasa su su zama tukunya, dan da ba sunan su tukunya ba. To sai ya kasance shi da presenter ɗin da muke tare da shi na program ɗin da daraktan sai suka nuna cewa suna buƙatar a ɗauki aerial view, kamar a ce overview na daga sama na wajen gaba ɗayan shi a gan shi duka. To akwai ƙarancin inda mutum zai taka, musamman zaka ga yanayinmu na karkara, in an zo zaka ga to in ka taka wani gurin katanga ba lallai ba ne ko ƙarama ce ba ta ishe ka. Sai su masu aikin wanda suke aikin muke hira da su suka ba mu umarni mu hau sama kamar yadda darakta da shi presenter suka buƙata. Shi yasa aka kawo tsani sai na taka na hau.
Wato ka san shi al'amari yana tafiya ne da zamani, kuma dama kamar shi ginin tukwane kamar yadda ya samo asali a Dawakin Tofa, to.
To ba a nan ne kawai ake ba, a ƙauyukan Dawakin Tofa ma ana yi da kuma wasu garuruwa. Kuma mun sani iyayenmu na da da kakanni tun asali akan yi ƙaura daga waje zuwa waje. To idan an iya wata sana'a aka tafi da wannan sana'a, kamar sana'un tafi da gidanka ne. Mutane suna tafiya da sana'unsu kuma su ci gaba da kafa wannan sana'o'i a garuruwan da suka je. Kuma wannan abin alfahari ne, abin nuna cewa Hausawa mutane ne waɗanda suke da sana'o'i na tintini, wanda in muka duba shi kansa tukunyan ma za ka ga ana faɗa tuƙa tuwon ma a cikin tukunya ta ƙasa, wato abu ne na burgewa, abu ne na iyawa wanda mata da yawa yanzu ba sa iya yi.
Alhamdulillah, an samu abin da ake so, duk da dai ba mu koma gida mun yi preview ba. Amma dai ga dukkan alamu ina sa ran hotuna na sun sami yadda nake so, kuma sauti ma shi kansa mai sauti ya yi ƙoƙari, dan ni nake sa headphone ɗin ina jin sautin, gaskiya in ya saita, gaskiya an dace. Sai dai matsalar da aka samu kawai ita ce mun ji yunwa da yawa gaskiya.
Ai tana tasiri sosai domin tana faɗakarwa, tana nishaɗantarwa, tana koya mana abubuwa da yawa na zaman rayuwa. Saboda haka Arewa 24 a gaskiya ni duk a tashoshin da nake gani har a ƙasar waje za su yi gogayya domin babu bambanci. Domin ina kallon ta ma sai in ga kaman ai ina London ne ko ina America. Domin a gaskiya suna burge ni ƙwarai da gaske.
Mun muna jin daɗin shirye-shiryensu kamar na Daɗin Kowa da Tauraruwa da kuke yi. Duk wannan muna jin daɗin su, kuma muna fatan Allah ƙara ɗaukaka ku. Muna muku murnar cikin shekara guda da kuka yi kafa wannan tasha taku. Allah ya saka muku da alheri.
Assalamu alaikum. Da farko dai Arewa 24, suna na Ahmad Ibrahim Bako. Ina muku fatan alkhairi, Allah ya ƙara ƙwarin gwiwa, kuma sannan shirye-shiryen da kuke watso mana gaskiya muna amfanuwa da su a cikin gidajenmu. Musamman irin shirye-shiryenku na matasa yana taimakan matasa da wani al'adodi da kuke nuna da matasa ya kamata su koya. Na haka ina muku fatan alkhairi, Allah ya ƙara ƙwarin gwiwa, Allah ya sa a wuce yadda ake yanzu.
Da farko dai kafin na fara cewa komai, Allah ya albarkaci gidan wannan talabijin naku. Ba wai don komai ba saboda yaɗa shirye-shiryen da ake masu amfani da masu ilmantarwa da masu nagartarwa. Muna fata ma su yi fice a duniya da ko su zama na ɗaya a duniya ko kuma su zama na ɗaya a Najeriya. Da farko dai ni sunana Auwalu Muhammad. Ni kuma sana'ata ina sayar da gwanjo ne, kuma sannan ina sayar da sababbin kaya a Ƙofar Wambai kamar yadda mutane da dama suka sani. Sannan kuma abu na biyu, na yi makaranta ta a Sheka Firamare har zuwa sakandare, inda na tafi jami'a, daga nan na je Sa'adatu Rimi, daga nan kuma muke shirye-shiryen tafiya Bayero University insha Allah don kammala digiri ɗina na farko. Sannan kuma bayan haka akwai shirye-shiryen da wannan gidan talabijin yake sawa mai ilmantarwa, mai nagartarwa, wanda da dama ma suna ba da gudunmawa a wannan tasha taku mai albarka. Wannan da wannan ne nake cewa zan ɗan takaita, saboda idan har zan ce zan ci gaba da bayani, bayanin nukan suna da yawa, wanda dai mu dai kawai addu'an mu da kuma ƙudurin mu a kullum wannan tasha tamu Allah ya albarkace ta, Allah kuma ya sa wa abin albarka.
Assalamu alaikum, sunana Faisal Garba Halilu, ina aiki da NYSC, sannan ina zama a Tudun Maliki kan Zoo Road. A hakika an samu ƙaruwa wajen taimakawa mutane sanin mu'amala a irin shirye-shiryen da ake yi a wannan gidan TV. Na kamar misalin wannan dokoki ɗin da ake bi bin ƙa'ida. Abu ne na mu'amala wanda yana da muhimmanci sosai a rayuwarmu. Kuma sai kamar wajen irin wannan ne mutane suke ƙaruwa, suke sanin me ya kamata su yi wajen ganin shirye-shirye irin wayannan. Allah ya taimaka. Na gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Da ni dai sunana Sani Isa Umar, popularly known as Sani King. A gaskiya Arewa 24 ba mu da abin da za mu ce musu sai dai mu ce Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi. Saboda akwai wasu challenges na rayuwa wanda a zuwan wannan tasha ta Arewa 24 na ga yanzu kusan yawancinsu ma mutanenmu ba sa yin su ko kuma sun kama su hannu biyu. Alal misali, kamar shirin da suke na daga masana'antunmu, wannan shirin duk ran da za a yi wannan shiri Ina zama duk abin da nake zan yi ƙoƙari na bari saboda ina ƙaruwa 100% akan wannan shirin. Saboda ni mutum ne wanda yake abin da na taso nake yi kenan right from the word go har izuwa yanzu. Duk da na samu aiki, ina aiki a Jigawa, amma wannan shirin daga masana'antunmu ina ƙaunarsa kuma ina ji. Dalili na farko da na ce wannan shiri yana da kyau, kuma ba wai ni kaɗai ba ma, duk wani matashi ya mai da hankali ya tsaya ya ringa kallon wannan shiri, shine za ka ga abubuwa da yawa wanda yake kana da dream a kai, wanda za ka ga wani shi already ya yi nisa a cikinsa. So za ka ga irin points da wasu hint wanda ya kamata a ce ka san su. Ga misali, yanzu za ka ga ana bin matasanmu har izuwa gidajensu, har izuwa ɗakunansu, da irin achievement da suka samu na rayuwa, a ɗauko a nuna ma kai yanzu mai kallo. Ba abin da zai ƙara ma ƙaimi ba ne kasancewa sana'a riƙe ta yana da muhimmanci. Saboda haka ina so na shawarci 'yan uwana matasa game da sana'a. Ni a gaskiya a duk shirin da Arewa suke sana'a, shirin da ake na sana'a da kuma shirin da ake Hausa hip hop, Allah dai ya biya Nomis G da kuma A Style, kuna yin abin da ya kamata. That is the kind of people da muke buƙata, ba ma wai a Kano ba, a Najeriya ma gaba ɗaya.
To, da wannan shiri wato na kamar yadda ake yin wannan tukunya da kuma yadda ma'aikatanmu suke wannan aiki da yadda aka faɗa, har na juma wani yana cewa ya ji wani abu sosai dai kun ji shi, ba sai na ƙara faɗa ba. To, a madadin mutanen Dawakin Tofa, ni Muktar Haruna Aminu nake cewa mu haɗa shiri na gaba.